Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu saurare, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da kasancewa a wannan tasha tamu mai suna Ash Multimedia, tashar da ke kawo muku zafafan littafan Hausa masu faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da ilmantar da ku. A yau ma muna ɗauke da wani sabon ƙayataccen littafi mai suna Jinin Abbana, wanda Mom Islam ta wallafa. Sai ku kasance tare da ni Milhat da zan jagoranci karanto muku shi. Jinin Abbana labari ne wanda ya ƙunshi tsantsar zalunci, cin amana da kuma zamantakewar iyali. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. A yi sauraro cikin nishaɗi. Jinin Abbana kashi na 6. Bahijja ce ta durƙusa tana kuka. Kallon mamaki mama ke yi wa Bahijja, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, ko me kuka yi ba zan ga laifinku ba. Wallahi laifin mahaifinku ne. Kaf cikin gidan nan babu yarinyar da bata kawo wanda take so ba, amma fur ya ce sai karatu, wallahi mu ya cuta. Anti ce ta rufe mata baki suka fashe da kuka. Dan dukkanin 'ya'yan nasu idanunsu a buɗe yake. India kwanansa 2 rabonsa da ganin Bahijja, amma ji yake yi kamar yayi wata 2 ne. Gashi yau yana da shiga gurin Dodo. Komai yayi masa zafi. Haka ya miƙe daga kwanciyar da yayi ya koma bedroom ɗinsa, ya sa jajayen kayansa ya shiga ɗakin tsafin. Dama shi ake jira. Da shigarsa fuskarsa babu walwala ya ce, ya za a yi ku kashe min yaro babu sani na? Dodo ne ya yi wata mahaukaciyar dariya ya ce, kana nufin ka ci banza ne? Dukiyarmu da kake ci fa? Emmanuel zai yi kuma magana ya ji wata firgitacciyar tsawa aka ce, yanzu ma jinin uwar yaron muke so, za mu haƙura daga ita, mun gama da fanninka. Cikin razana Emmanuel ya ɗago da jajayen idanunsa ya ce, ku yi haƙuri, ni ku sha jini na, amma kar ku taɓa Bahijja. Yana kuka yana roƙon su. Babu wanda ya sake magana sai ganin kowa na watsewa yayi. Fitowa yayi daga ɗakin yana kuka sosai, shi dai damuwarsa Bahijja kar su taɓa ta. Yana mai maimaitawa a haka a bacci ɓarawo ya kwashe shi. Da tashinsa ya tuna bacci da tashinsa ya tuna basa bacci da wannan kayan. Cikin tsoro ya hau cire kayan, amma me abin da ya gani ne yayi matuƙar firgita shi. Yana da bin doka, amma dan rana ɗaya ya mance sai a yi masa haka. Su sam basa uzuri. Ya fashe da kuka mai tsuma zuciyar mai karatu. Nigeria. Alhaji ne ke shirin komawa Saudiya yau, amma zai dawo bikin Harun. Su Mom da Hajiya sun yi masa soye-soye da kuma abubuwan da ba a rasa ba. Cikin farin ciki suka raka shi airport tare da yi masa kyakkyawar addu'a. Sai da suka ga tafiyarsa sannan driver ya maido su gida. Basma ce ta shirya cikin doguwar riga baƙa mai adon duwatsu da ɗan ƙaramin hijab fari mai kyau. Jakarta ta ɗauka, dama tun jiya ta gaya wa mominta za ta je gidan su mom ɗin Harun. Turaruka masu ƙamshi ta bata da kuma turaren wuta, kasancewar su 'yan Maiduguri ne. Bata ɗauki driver ba, ita da kanta take driving. Supermarket ta nufa, siyayya ta yi wa mom da Hajiya da kuma uwa uba Harun, ta sa a boot. Tana cikin tafiya ne ta hango agogon hannu a wani shop. Parking ta yi ta shiga shagon. Zaɓo masa wani mai kyau ta yi tare da zobe mai tsada da turaruka masu ƙamshi. Da isarta ta yi horn, mai gadi ya buɗe mata gate, kasancewar ya gane ta. Parking ta yi a parking space na gidan, ta fito, ciro kayan ta yi a bayan mota. Da gudu mai gadi ya zo ya karɓi kayan ya shige da su, ita ma ta shiga ta yi. A falo ta tarar da mutanen gidan, amma Harun baya nan. Mai gadi na shirin tafiya ta miƙa masa 1000. Har ƙasa ya durƙusa yana yi mata godiya. Hakan da Basma ta yi ta kuma samun gurbi a zuciyar mom. Hajiya cikin murna ta ce, wannan ita ce kishiyar tawa? Suka sa dariya, har ƙasa ta durƙusa ta gaida mom da Hajiya. Hajiya na ta tsokanar ta. Samun wurin zama ta yi tare da ciro wayarta ta aika wa da Harun saƙo. Soyayya dai ta yi gaba, don tsakanin Harun da Basma babu mai bacci ba tare da ya ji muryar ɗan uwansa ba. Soyayya suke yi mai tsafta da kuma amana. Yanzu ma Harun ya zamo ɗan gida a gidansu Basma. Mominta kuwa kullum yabawa take yi da halinsa. Gashi biki na ta matsowa, komai cikin nutsuwa suke yi. Basma kuwa tun Tun yanzu ta fara shan gyara, ta yi kyau, ta yi haske gwanin sha'awa. Muhammad ɗin Asma'u ya yi wayo sosai don yana koyon zama yanzu. Umma ce ta shigo ɗakin ta da take zaune a ciki. Asma'u ce ta canza fuska ta ce, "Umma, gyaran kayana nake yi." Jikin Umma a sanyaye ta ce, "Asma'u, waye baki kuɗi da na ga kike wadaka da shi?" Dan hararar Umma ta yi ta ce, "Ni kuma wani kuɗi?" Sarai Umma ta gane so take yi ta kawar da zancen. Umma ta dube ta tace, "Wallahi ki bi duniya a sannu. Ina tausaya miki Asma'u, kullum sai na ga takardar tsire da gwangwanin madara. Waye yake baki? Na san dai tunda kika je kika yi abin kunya babu ɗan arzikin da yake zuwa wurinki." Kuka Asma'u ta fashe da shi mai cike da munafurci. Ta ce, "Yanzu Umma ni kike zargi?" Miƙewa Umma ta yi ta bar ɗakin. Tana faɗawa ɗakinta ta fashe da kuka tana cewa, "Ka haifi ɗa baka haifi halinsa ba. Yanzu rayuwar da yarinyar ta jefa kanta tana ganin yayi kenan." Zaune suke cikin wasu baƙaƙen kaya da tsogon Okay. Zaune suke cikin wasu baƙaƙen kaya da tsohon dare, lokacin ma ƙarfe 2 daidai. Wata mahaukaciyar dariya ce ke tashi a faɗin wurin. Ogansu da ke zaune da jan kaya da baƙi ya ce, "Kai, mun yi jiran ka har mun fara gajiya. Wai yaron ya fi ƙarfin ku ne?" Cikin rawar jiki wanda aka yi wa magana ya ce, "Ba haka ba ne, yaron yanzu ko ɗakin shi dodo baya iya zuwa." Wani ihu ne ke tashi kuma duk dodon ne mai hakan. Shugabansu ya ce, "Wannan fa kawowar da za ka yi ba wai iya dodo ne zai amfana da abin ba, kai ma ya zamo arziki a wurinka." Cikin sanyin jiki ya ce, "To zan yi ƙoƙari in ga na kawo." Daga nan kowa ya watse. Bahijja ce zaune ita ɗaya a ɗakinta. Wayarta ta ciro ta kunna dan tun da ta zo bata waiwayi wayar ba. Gurin saƙonni ta fara dubawa, cin karo tayi da saƙonnin Emmanuel, buɗewa tayi tana karantawa. "My Bahijja, me yasa kika guje ni? Kin san ina son ki, bazan iya rayuwa babu ke ba. Ki dawo gare ni please, mu kuma gina sabuwar rayuwa tare da samo baby please." Saƙon ma haushi ya bawa Bahijja, ta wuce wurin. Kira ne ya shigo wayar, lambar Emmanuel ta gani. Cikin tsoro ta ce, Ko dai na fasa wayar nan ne kam? Kar fa a zo ina zaune mutumin nan ya gama shanye min jini." Da haka wayar ta gama ringing ta gaji, yayi kira yayi 10 amma ta ki ɗagawa. Momi ce zaune ita da Fauziya suna hira, ganin Fauziya ta yi miƙe tana layi a tsorace Momi ta taso ta riƙe ta. Bedroom ɗinta ta kai ta amma kankace me. Momi ce zaune ita da Fauziya suna hira. Gani ta yi Fauziya ta miƙe tana layi a tsorace Momi ta taso ta riƙe ta. Bedroom ɗinta ta kai ta amma kankace me rai yayi halinsa. Momi ce ta rungume gawar Fauziya tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Bata san lokacin da ta dace ba. Mutuwa babu ciwo ba, babu ciwo ba. Ta kuma fashewa da kuka, ta mance da Allah babu ruwansa. Nomar Daddy ta gwada ta ce masa ya zo maza maza. Fauziya ba ta da lafiya. Cikin kiɗima Daddy ya shigo mota ya dawo gida. Bai sami Momi a falo ba. Kai tsaye ɗakin ta ya wuce, a can ya same ta rungume da gawar Fauziya tana kuka. Daddy ko tsayawa yayi yana kallon ta cikin tuhuma. Yace, "Saboda bata da lafiya ne kika sata gaba kina kuka?" Momi ta kasa magana ta ɗago hannun Fauziya. Haka ya koma ya rab alamun babu rai. Inna lillahi, a nan ya tsaya yana kuma maimaita hakan. Durƙusawa Daddy yayi a wurin yana kuka. Momi ce ta tsayar da nata kukan tana bashi haƙuri. Lokacin ƙarfe 2 na rana Daddy ya sanarwa Alhaji da abokansa na arziki. Momi kuwa tana kiran ƴan uwanta da su Hajiya da Mom da Harun. Kowa yana jinjina mutuwar nan, musamman Bash da Momi. Ta kira shi yanzu take gaya masa, har kuka sai da yayi. Kankace mai gida har ya cika da mutane sosai, masu zuwa gaisuwa da kuma masu shirin kai ta makwancinta. Wata dattijuwa ce ta yi mata wanka tare da yi mata sutura aka sa ta a makara. Maza suka nufi makabarta. Momi kukan ma ya daina zuwa. Su Hajiya sun zo ita da Momi sun yi wa Momi gaisuwar rasuwar. Kira ne ya shigo wayar Momi, Bash ne ya ce, "Momi, gobe ina hanya." Fatan alkhairi ta yi masa, daga nan suka kashe wayar. Washe gari kwanan Fauziya ɗaya da rasuwa, mutane kuwa shigowa suke sosai kasancewar Momi tana da mutane. Wasu mata da Daddy ya ɗauko suka girka abincin sadaka, haka gidan ya koma babu wata walwala a cikinsa, kullum cikin karɓar gaisuwa suke. India. Bashi ya gama haɗa kayansa wuri ɗaya, gashi bashi da kuɗi. Beauty ta sace kuɗin duka. Tagumi ya zuba, ga jaka a gabansa.
Wayar Daddy ce ta shigo, cikin rawar jiki ya ɗauka ya yi wa Daddy gaisuwa. Daddy ne ya ce, "Kana da kuɗi ne a wurinka?" Da sauri Bash ya ce, "Ko sisi Daddy bani da shi." Daddy ne ya turo masa kuɗi mai yawa suka yi sallama. Tunanin Bash ina Beauty ta je, gashi gobe zai tafi. Daga kafaɗa yayi ya ce, "Dama ba da ke na zo ba, don haka ba zan koma da ke ba." Ya ci gaba da loda takalmansa a jikin jaka. Washe gari jirgin wuri zai biyo. Ya gama komai tun jiya, ya kulle gidan ya nufi airport. Cikin ikon Allah jirgin su ya tashi zuwa Nigeria. Sumayya ce zaune gaban Abbi yana yi mata nasiha akan rayuwa. Sunkuyar da kai ta yi ƙasa. "Abbi, yanzu dai bani da kowa, amma ni in kana da shi ka zaɓo min." Cikin farin ciki Abbi ya sanya mata albarka. Ammi ta ji daɗin hakan dan sun riga da sun yi mata miji, suna tsoron sanar da ita ne. Yau gashi Allah ya amsa addu'arta. Abbi ne ya ce, "To yar albarka, tashi ki je ki kwanta." Da komawa ta ɗakin ta fashe da kuka tana tunanin anya shawarar da ta yanke ta yi wa kanta adalci kuwa. Ta fashe da kuka, babu inda za ta yi, dole ta karɓi zaɓin iyayenta da hannu bibbiyu. Airport. Zaune Bash yake a cikin jirgi, ran shi fes, wannan manufar munafukar bata biyo sa ba. Wani farin ciki yake yi in ya tuno da rashin ƙanwarsa da yayi, sai ya ji babu daɗi. Yana cikin tunanin ne ya ji mutum ya faɗo cinyarsa. A zabure miƙe yana ihu. A zabure miƙe yana ihu. Hankalin mutanen da ke zaune ya dawo kansa. Kowa sai kallon sa yake yi. Beauty ce ta fito a zabgegiyar budurwa, amma kamanninta ba su ɓace ba. Bash bai san ya zai da rayuwarsa ba. Ya sa hannu a ka kamar zai yi kuka. Beauty ko na cinyarsa ga ta ƙatuwa. Cikin masifa ya yaye zanin da ya lulluɓe zaninta. Kofato ya hango, wani ihun ya kuma sawa yana cewa, Ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba. Ki yi haƙuri, ni dama na san ina tare da aljana ne." Babu wanda kuma ya bi ta kansa, shi kaɗai yake shirmansa. Hawaye shaɓe-shaɓe a idonsa, ya ci kuka, gashi ko yaya idon shi ya kai kan kafar Beauty a tsorace yake. Tunani ya fara, to ta yaya ta shigo jirgin ba tare da ta gama komai ba? Ina kuwa za ta gani? Mutum aljan. Da haka dai jirgin su ya sauka a Najeriya. Driver ne ya zo ɗaukar sa. Juyawa ya ga bai ga Beauty ba. Babu wani farin ciki da zai yi tunda ya san yana shiga motar zai ganta a ciki. Driver ne ya ɗauki jakar kayansa ya sa a boot ya rufe. Yana tada mota suka ji alamu kamar mutum ya faɗo. Beauty ce ke ta dariya. Bashi ya rasa inda zai yi, kawai ya fara kuka. Ga wani tsoro da ya ziyarci zuciyarsa. Driver ganin wannan yarinya ya sa shi taka burki. Har da driver bata bari ba. A inda ni ce ita ko bari zan yi, shi kaɗai zai riƙa ganina, ba zan bari kowa ya gani ba. Driver ganin wannan yarinyar ya sa shi taka burki ya fice da gudu. Bash ne ya ce, "Idi, ka zo ka tuƙa mun wuce. Idi, ka zo ka tuƙa mun wuce." Ina Idi ya bazama ko Ina Idi ya bazama ko tsayawa bai yi ba. Bash ne ya ji mota na tafiya, zaro ido yayi yana salati kafin ya tsallako gurin zama driver. Beauty ta zauna ta fara driving. Bash dai ya riga ya suma, babu numfashi a jikinsa. Driving take tana dariya har ta iso gidan su Bash. Tana horn ta ji shiru, ba a buɗe gate ɗin ba. Suka yi ta yi ta fara buga sauka ta yi ta fara bugawa kamar ba a hannun mutum ba. Kowa na cikin gidan ya tsorata, haka ma mai gadi ya fito ya buɗe gate ɗin. Sun haɗa ido da Beauty, ta sakar masa murmushi. A zabure ya juya kansa dan gani yake idanunta suna yi masa kamar na mage. Parking ta yi a parking space na gidan ta fito. Gyara zaman ɗan ƙaramin hijab ɗinta ta yi ta nufo cikin gidan. Kowa sai kallon ta yake yi, ko babu wanda ta kula ta shige falo momin Bash. Da ganin ta momi ta ce, "A ƴata, barka." Da fara'a Beauty ta zauna. Momi ce ta kawo mana ruwa da lemu. Abin mamaki, babu abin da Beauty ta sha. Ta dubi momi da ke kallon ta ce, "Bash na cikin mota." Daga haka Beauty ta ɓace. Ihu momi ta sa tana salati, wannan mutum ce kuwa? To in mutum ce ya za a yi ta ɓace? Babu mai bata amsa yasa ta fitowa waje cikin tsoro. Bata ga Beauty ba, haka ta je ta buɗe ƙofar motar. Ganin Bash a kujera Ganin Bash ta yi a kujerar.
Baya numfashi, jiki a tsandare ya sa ta ƙwalla ihu tana kuka. Hankalin su Daddy yayo gurinta, mutane suka taso, kowa ya zo ya leƙa cikin motar. Daddy ne ya ce, "Shi kuma me ya same shi?" Momi ta kasa ba da labarin wacce ta shigo mata har ta ɓace, har ta ce Bash yana mota. Sai dai kuka kawai. Daddy ne ya ce wa Momi ta shiga motar su wuce hospital. A tsorace ta shige, ko mayafi babu, Daddy ya tuka motar. Da isar su aka wuce da shi ɗakin gaggawa wato emergency, aka fara bashi taimako. Basu sha wuya ba wurin samun daidaituwar numfashinsa. Yau bikin Harun saura sati 3. Shiri kam ana yi ta ɓangaren su Basma sosai Momi take gyara ta, kasancewar ta ga angon nata tsaf-tsaf. Magungunan mata itatuwa ne su kankana, apple, ayaba da aya da dabino da sauransu Momi na ba wa Basma, musamman ma da ta ji za a haɗa Bash da wata ɗayan 'yarta. Basma ta ƙara ƙiba, ta yi kyau, fuskarta sai ƙyalli take yi, ga wani ƙamshi da in ka zauna kusa da ita ko kuma ta zauna kusa da kai ba za ka so tashi ba. Mom ce ta dawo daga kasuwa. Kaya masu gadi da drivers suke shigowa da shi. Akwatuna ne set 15. Falon Hajiya suka yi da shi. Oyoyo Hajiya ke yi wa Mom. Cikin fara'a Mom ta ce, "Hajiya, na gaji wallahi." Kayan Hajiya ta fara fitowa da su. Masha Allah, gaskiya ko ni da nake rubuto mu duk abin da na gani, zan iya mancewa da wasu. Akwatunan atamfofi daban, akwatin gyalalluka daban, haka ma na skirt shi ma daban, da bra daban, na vest ma haka. Turaruka daban. Kai, bari in bar ku haka dan kayan sun yi tunda akwatin ma zaka san kayan na manya ne. Bayan awa ɗaya da zuwan su komai ya zama normal, aka sallame su suka dawo gida. Bash kam ya riga ya tsorata, shi bai san wannan wace masifa bace. Tunda ya haɗu da Beauty bashi da zaman lafiya, ko dai dama ta zo ganin bayansa ne, oho, ya dinga tunanin haka. India, yau alƙawari Emmanuel da Dodo zai cika, gashi wannan ne na ƙarshe. Ya rasa jinin wa zai ba da, gashi ya ba da na maman shi da na baban shi da jinin ƙanwarsa da kuma na jaririn da mamansa ta haifa, duk ya ba su. Ga jaririnsa na gun Bahijja, yanzu kuma bashi da wanda zai ba da. Misalin ƙarfe 2 na dare kowa ya halarci ɗakin tsafi, shi kam ya zuba uban tagumi, ta kansa Dodo ya fara. "Yau muka yi da kai zaka cika mana alƙawari." Emmanuel ya ce, "Na ce muku ku kashe ni, ko na ce ku sha nawa." Cikin masifa yake maganar. Tsawa aka daka masa, shiru yayi yana maida numfashi. Dodo ne ya ɗago wani ƙaton ƙoƙon tsafi. Fuskar Bahijja ce ta bayyana daga inda mutanen suke zaune, suna hango komai na cikin ƙoƙon. Cikin masifa Emmanuel ya ce, "In kuka yi min haka ba ku yi min adalci ba. Zan fita a wannan ƙungiyar, kuma ko da yin hakan zai janyo mutuwata." Hango Bahijja a cikin ƙoƙon tsafi yayi tana juya kanta tana cije baki. Kuka Emmanuel ya fara tare da cewar, "Tur da wannan ƙungiya, kuma sai kun yi nadamar yin hakan." Babu wanda ya kula shi, kuma duk maganar shi ba za ta sa su tsaida ƙudurinsu ba. Haka aka tashi taro, ran Emmanuel babu daɗi, komai ya birkice masa. Direct ofishin matakan tsaro ya nufa, wato sojoji, yana kuka yana ba da bayanin abin da ke faruwa. Wani farin mutumi bature ya ce masa a ina ne za su same su. Emmanuel ne ya yi musu kwatance inda za su haɗu. Sashi a motar suka yi suka shiga. Abin mamaki, da zuwansu suka ga wurin ya koma jeji. Kallon kallon suka fara, su ma dai sun san akwai gidaje bila adadin a gurin, amma gashi babu alama an yi gini yanzu. Emmanuel ne tsoro ya kama shi, yana tunanin hukuncin da za su yanke masa. Bikin Sumayya da yaron ƙanwar Momi ta ya maso, yau saura kwana 5. Kyau kam amarya ta sha, don ko bata yi kwalliya ba tana yin kyau, to ina ga ranar bikin. Yanzu kam ta haƙura, ta miƙa wa Allah komai, ta amshi zaɓin iyayenta. Sosai suke zuba soyayya da saurayin nata mai suna Khalid, kamar masoyan da suka yi shekara. Wani abin mamaki, ashe Beauty na ɗakin Bash tana bacci tun lokacin da Momi ta neme ta ta rasa. Suna shirin shiga da Bash ɗakinsa suka hango Beauty na kwance tana bacci cikin nishaɗi. Tsabar tsoro Momi ta Kai kai. Tsabar tsoron Momi ta sake Bash ta yi ƙasa da ta ruga da gudu ta bar shi shi da Daddy. Bash ne ya fara cewa, "Ni dai na shiga uku, ban san ya zan yi ba.
Kowane lokaci aljanar nan tana tare da ni. Ashe zancen zuci ya fito fili. Dadi ya ji duk abin da ya ce. Ya ce, "Aljana?" Dadi ya maimaita, "Eh wallahi Dadi, tsoro ne ba." Dama ba zai ji tsoron aljana ba. A tsorace tsoro ne ya fara kama Dadi ya ce, "Ai an ce aljanu ba su da ƙafafu, buɗe nata mu gani." A tsorace Bash ya kalli Dadi, Dadi ya kalli Bash. Dakewa Bash ya ce yayi ya je gurin baƙar jallabiyar Beauty ya buɗe ƙafarta. Ƙafatun suka hango. Cikin tsoro Dadi zai zura da Inna lillahi. Afwan, afwan. Wayo. Daƙewa Bash yayi ya je wurin baƙar jallabiyar Beauty ya buɗe ƙafar. Ƙofaton suka hango. Cikin tsoro Dadi ya zura da gudu, ƙofa ta rufe. Gashi ga Bash, gashi ga Bash kuma ga Beauty aljana taɓɗe. Bash ma neman wurin guduwa yake yi amma babu hali, ƙofa a kulle. Beauty kuma na bacci. Bash yana tsoron ya ce wa dadinsa wannan aikin ma Beauty ne ta farka ta bashi tsoro. Kai. Bash yana tsoron ya ce wa dadinsa wannan aikin ma aikin Beauty ne ta farka ta bashi tsoro. Ya ja bakinsa ya yi shiru. To masu saurare, Jinin Abba na kenan. Kar ku manta ku yi liking, ku yi mana sharing.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.